Danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa don samun
Assalamu alaikum jama'a. Ina masoya shahararren wannan fim mai suna Bugun Zuciya ta Masoya. Har yau na san mutane, ko kuma in ce 'yan wannan fim ɗin mai suna Bugun Zuciya, suna so su ga turka-turkar da za ta faru. Wannan turka-turkar da Minal da Sadiq, wai ana nan za a yi ta da Nasir ko kuma da ƙanwar Nasir. To in ba za ku damu ba, ku biyo mu a wannan tasha tamu mai albarka ta A9 TV. Insha Allahu a yanzu mun kawo muku cikakken labarin wanda duk abin da kuke so ku ji a wannan fim ɗin mai suna Bugun Zuciyar Masoya. Ba tare da ɓata lokaci ba kuma ba tare da cin tayin ba, ku biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo namu. Za mu sanar da ku kuma za mu nuna muku duk abin da muke so mu fahimtar da ku kuma ku gane shi. Shi wannan fim ɗin mai suna Bugun Zuciyar Masoya fim ne mai nishaɗantarwa, mai wa'azantarwa, mai faɗakarwa. Kamar yadda Allah ya taimaki Nura Waye yake gudanar da shirye-shiryensa a kowane lokaci na wannan fim ɗin mai suna Bugun Zuciya, na wannan tasha tasa mai albarka Arrawus. To idan dai kuna bibiyan mu, mun zo muku da abubuwa iri-iri wanda suka danganci wannan fim ɗin. Abu na farko, kun san dai kes ɗinmu a kan Sakina ita kanta, yadda za a fafata da ita a wannan fim ɗin mai suna Bugun Zuciya. Na san cewa za ku yi marmarin muradin cewa ku ga wannan fim ɗin ya an sake shi, kuma me ya so ya fahimtar da ku kuma me kuke so ku gane a wannan fim ɗin. Ni a matsayina na wanda nake kawo muku shirye-shirye da zarar an ɗora su a kowane lokaci a wannan fim ɗin mai suna Bugun Zuciya. Kuma in ba za ku damu ba, kuma in ba za ku ji ɓacin rai a ranku ba, ku ci gaba da bibiya ta a wannan tasha tawa mai albarka ta A9 TV. Insha Allahu zan inda kawo muku cikakkun labarurruka wanda ya danganci wannan fim ɗin mai suna Bugun Zuciyar Masoya. Na san in ba za ku damu ba, ku kuma ku ci gaba da bibiyan mu, ko kuma ku ci gaba da nuna mana cewa ga inda muka dosa kuma ga inda za mu dosa a wannan fim ɗin mai suna Bugun Zuciya. To ina masoya suke na wannan fim ɗin? Ya kamata ku je ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi mana like, sannan kuma ku yi mana comment. Insha Allahu in muka yi wannan abun dukkaninsu. A yau dai wannan shirye-shiryen namu da zarar mun ɗora shi za mu sanar muku shi a lokacin da kuka buƙata kuma a lokacin da kuke.
Kamar yadda kuka gani cewa Sadiq a gidansu ya kasance wani irin mutum wanda yana bin tarbiyyar iyayensa, wanda duk abin da suka gaya mai cewa ka yi kaza. Kamar yadda kuka gani, shi bugun zuciya wani ƙaramin al'amari ne, ko kuma in ce wani babban al'amari ne wanda mutane maza da mata suke muradin cewa su ga cewa wannan bugun zuciyar da me yake tashi ko kuma da me yake kamawa.
Idan dai kun duba kun gani a shafinmu na Instagram kuma a shafinmu na Facebook, duk muna iya ɗora muku wannan bugun zuciyar da yake matuƙar burge ku kuma yake ba ku nishaɗi. Na san ku masoya ne kuma ku masu sauraron mu ne, kuma a kowane lokaci kuna iya jin daɗin wannan bugun zuciyar da kuka gani. Kamar yadda Minal da Sadiq suke ta fafatawa, har yanzu an kasa gane menene maƙasudin wannan bugun zuciyar. To idan dai ba za ku damu ba, ku ci gaba da bibiyan mu a wannan tasha tamu mai albarka ta A9 TV. Insha Allahu za mu ci gaba da kawo muku duka shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora a bayan kowane lokaci in Allah ya yarda. Ni naku A9 TV insha Allahu. Amma yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, ku ci gaba da bibiyan mu a tashar nan tamu ta A9 TV. Insha Allahu za mu ci gaba da ba ku nishaɗi kuma za mu ci gaba da ba ku abubuwa daban-daban iri-iri wanda za su matuƙar ba ku burgewa kuma su ba ku nishaɗi. Kuma a yanzu mun zo muku da wasu mutane masu burgewa kuma masu ba da nishaɗi wanda za su matuƙar burge ku, ku kanku za ku ji daɗi a ranku idan dai za su iya ba ku labarin abin da yake faruwa a wannan fim ɗin mai suna Bugun Zuciya. Bugun Zuciyar Masoya wani abu ne daban wanda mutane suke marmarinsa kuma suke muradin cewa su ga sun kasance suna tare da wannan fim ɗin mai suna Bugun Zuciya. Amma da zarar mun ɗora shi a ƙarfe 8 na dare duk na ranar Juma'a, insha Allahu za mu inda sanar muku shi a kowane bayan ƙarfe 8 na dare. Muna ɗoro muku shi kuna jin me yake faruwa kuma me yake so ya faru ko kuma me ake nuna muku kuma me ake so ya faru muku. Muna godiya.